Mece ce kwamfuta? Kwamfuta ita ake kira da na'ura mai ƙwaƙwalwa. Kwamfuta na'ura ce da ake amfani da ita wajen ajiye bayanai, sannan za ka iya neman abin da ka ajiye a duk sanda kake buƙata. Ana iya ba ta umarni kuma ta bi. Sannan ana adana ko shirya bayanai ta tsarin rubutu ko hotuna ko bidiyo, wato hotuna masu motsi a cikinta. Ana saka mata manhajoji, wato softwares. Sannan ana iya tura saƙon email ko yin games, wato wasanni, ko shiga shafukan yanar gizo-gizo. Wannan shi ne ma'anar kwamfuta a taƙaice. To yanzu bari mu yi duba zuwa ga ɓangarorin kwamfuta, ma'ana component of computers. Kwamfuta tana da ɓangarori, amma mafi mahimmanci da ya kamata ka sani a wannan lokaci su ne: monitor. Monitor shi ne wanda ake kallon abin da kake yi a kwamfuta, mai kama da talabijin. Mouse, a laptop kuma ana kiransa touchpad ko trackpad, wanda ake amfani da shi wajen sarrafa kwamfuta ta hanyar zaɓar abin da kake so ka shiga a sauƙaƙe. Keyboard, madannan da ake amfani da su wajen yin rubutu ko ba da umarni. CPU, wato Central Processing Unit. A Hausance muna cewa da shi ƙwaƙwalwar kwamfuta. A nan take adana dukkan bayanai, sannan duk wani umarni da za ka bata a can ne take karɓa. Amma ita laptop da ake kira tafi da gidanka tana ɗauke da nata ne a cikinta. Yanzu kuma bari mu yi duba zuwa ire-iren kwamfuta, wato types of computer. A nan za mu yi magana ne a kan dangin kwamfuta guda biyu, duk da akwai tarin ire-irenta daban-daban, amma za mu ɗauki waɗannan guda biyun kacal mu yi magana a kansu, domin su ne waɗanda aka fi amfani da su, su ne desktop da kuma laptop. Desktop ita ce wadda kuka gan hotonta a sama, tana rabe da sauran ɓangarorin kwamfuta, saɓanin laptop wadda ake kira tafi da gidanka, kuma tana ɗauke da komai nata a tare da ita. Bambancin desktop da kuma laptop. Desktop tana rabe da CPU, mouse, monitor da kuma keyboard da sauransu, duka daban-daban ne. Ita ajiye ta ake waje guda ko akan tebur ake aiki da ita. Sannan ba ta aiki sai da wuta. Duk da akwai batirin da ake sa mata, amma shi ma bai taka kara ya karya ba. Laptop tana ɗauke ne da dukkan abubuwanta a tattare da ita, sannan tana da batir, don haka tana aiki ba tare da wutar lantarki ba. Sannan ita kana iya saka ta a jaka ka yi yawo da ita. Wannan shi ne ɗan takaitaccen abin da za mu sani akan kwamfuta a cikin wannan darasin. Domin ci gaba da samun ilimummukan kwamfuta, sai ku tare mu a shirinmu na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.